Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 8. Na ji mamakin ganin ina ta buɗe labulaye manya-manya masu mugun nauyi, amma a ƙarshe na ci karo da glass. Ta ya za a rufe iya glass a mai wannan tsaron? Ina taɓa glasses ɗin jikina ya ɗau wani irin kyarma kamar an girgiza ni. Sai kuma na fara jin kukan ƙananun yara. Ina mai tabbatar miki kawu ɗan cultism ne, domin iya abin da na ji ya tabbatar min da haka. Jikina rawa ya ɗauka, a mugun tsorace nake kallon Laila da ke min bayani, babu tsoro a idonta. Bakina sai furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake. Lallai Laila ba fata da hankali. Ta ya zan yarda da wannan azababbiyar ƙaryar ta? Dama haka Laila take? Yaushe ta yi tunanin haukata ta yi girman da har zan yarda da wannan tatsuniyar tata? Me kawu ya yi mata da har za ta mai wannan sharrin? Babu tsoro a tare da ita ta ci gaba da faɗin, ina da tabbacin addu'a da sallar daren da kike tashi mu muke yi da karatun Alkur'anin da mahaifinmu ya koya mana tun muna yara ya zame mana jiki, shine ya ƙwato ni a yau. Dan na ji na ga kuma abin da idan na faɗa miki ina da tabbacin ba za ki taɓa yarda ba. Shi yasa gwara na yi shiru, amma fa ki sani akwai lokacin da za ki yarda. Ta yi magana tana kallo na, bata damu da kallon da nake mata ba, ta ci gaba da faɗin. Abu na gaba, da Bilkisu da Adnan dukansu mutanen banza ne, domin na ji daga gare su a yau daga hirar da suke yi, lallai munafukai ne dukansu. Kai tsaye Adnan bai dace da sunan da kike kiransa ba, farin masoyi. Ki dai ci gaba da roƙon Rabbil Izzati da haɗa ki da farin masoyinki na asali, amma Adnan ba masoyi ba ne, sunan shi baƙin masoyi mai fuska biyu. Laila ta yi shiru ne sakamakon wawan marin da na kife ta da shi. Wuyan rigarta na takumo ina zagin ta tare da zuba mata wani marin. Cikin fitar hayyaci nake faɗin, na yi nadamar kasancewa ‘yar uwa da kika yi a gare ni, ban taɓa ganin mutum mai baƙar aniya da baƙar zuciya irin ki ba. Ke kenan kowa a idonki mutumin banza ne? Idan har kawu ya zama ɗan ƙungiyar asiri, idan har Adnan ba saboda Allah yake so na ba kamar yadda kike karanta min, idan har suna aikata haka, waye zai zama mutumin kirki a idonki? Sakin kwalarta na yi tare da ƙara mata wani marin ina faɗin, idan har kawu zai iya zama mai shan jini a bakinki, ashe wata rana ma za ki danganta babanmu da haka. Idan har farin masoyi za ki iya kiran shi da sunan baƙin masoyi a gabana, Allah Ubangiji kaɗai ya san sunan da za ki faɗa mishi a kaina bayan idona. Na tabbata za ki iya kirana da karuwa, ko ki ce mai idan mun yi aure cin amanar shi zan ringa yi da wasu mazan. Na tabbata ma za ki iya ce mai Allah kaɗai ya san adadin cikin da na zubar tsabar tambaɗewa ta. Na sani Laila, babu abin da ba za ki iya faɗa a kaina ba ni ma, domin sharrinki babu yadda za a iya tsallake kowa, domin ke ɗin mai baƙar zuciya ce da aniya. Ina faɗi da babbar murya, wallahi na yi nadamar kasancewarki ‘yar uwata ta jini, gashi ba zan iya goge ko dakatar da ci gaba da faruwar hakan ba, domin kuwa daga Allah ne. Wallahi Laila ki ji tsoron Ubangiji, domin kuwa cikin sauƙi Ubangiji yake tarwatsa masu hali irin naku marasa tsoron Allah. Kuka ne ya ci ƙarfina wanda shi ya tilasta min shiru. Ita ma cikin mugun kukan take faɗin, na sani ba za ki taɓa yarda ba, daman na ɗauki kasadar faɗa miki ne akan na ɗauki kasadar faɗa wa babanmu, domin na san zai min abin da ya fi haka muni, na san zai ma iya tsine min, ni ko da haka ta faru, gwara Ubangiji ya ɗauki raina, tunda kin yi goyon bayana albarku, na gode, kuma daga yau zan ta addu'ar Ubangiji ya ɗauki raina. Ina son ki gane ki kuma fahimci abin da nake faɗa miki a sanda bana raye a duniya. Cikin kuka ta ci gaba da faɗin, ni ma zuciyata a wanke take, Allah shine shaidata, ba ni da baƙar zuciya kamar yadda kike faɗa. Sai dai ina so ki sani zama mutumin kirki ba wai shi ke sa ka kasa saka ido a kan wasu jama'a har ka gane masu ƙin ka ba. Kan ka ga maƙiyinka sai ka ce ai ni zuciyata a wanke take, don haka ba zan gudu ba. Ko kuma kina cikin tafiya sai ki ga ramin da kina da tabbacin idan kika shiga zai cutar da ke, wataƙila ma zai iya sa ki rasa ranki. Sai ki ce ai ni zuciyata a wanke take, bari na je, na san ko na shiga ba zan cutu ba. To idan mai kyakkyawar zuciya ya yi haka, ya yi babban kuskure, kuma shi ne ma laifin da Ubangiji zai mai azaba a kan shi. Duk kyan zuciyarka ai baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fita yaƙi, ya fafata da maƙiyinsa.
Maƙiyin Ubangiji, maƙiyin musulmi da musulunci gaba ɗaya. Bai zauna ya ce shi annabin Allah ba ne, wanda Ubangiji ya fi so ba, wanda aka yi duniya domin shi, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya gwabza ya yi faɗa da maƙiyin shi, a ƙarshe ya kai su ƙasa, kuma haka zai ci gaba da kai su ƙasan har yawmut taquni. Duk da baya raye, amma jajircewar da ya yi, Ubangijinmu buwayi gagara misali ba zai taɓa bari ya tafi a banza ba. Hawaye ta share kan ta ƙara faɗin, Anti Bilkisu da Yaya Adnan soyayya suke, kuma daman can akwai baƙar harƙalla a tsakaninsu. Wannan yasa cikin sauƙi Anti Bilkisu za ta yi nasarar ƙwace Adnan daga hannunki, ba za ta taɓa bari ya aure ki ba. Kuma ni ma bana fatan ki auri Adnan. Yadda Ubangiji yake hana bayin shi muminai shiga wuta, yake hana su jin kunyar lahira, yake hana su jin kunya ranar lahira, haka nake roƙon Ubangiji ya nisanta ki da Adnan. Allah kada ya bar aurenku ya tabbata, insha Allah ba za ki taɓa auren shi ba, ki taɓa auren shi ba. Kuma hannu na sa na toshe bakin Laila da nake jin tamkar tana jefo min ƙwalaƙwalan dutsuna ne. Ƙwalaƙwalan dutsuna ne. Hannu na sa na ta zuba mata mari, na mare ta ya fi 10, ina zaginta, ina daɗa tabbatar mata da na tsane ta, na yi kuma nadamar kasancewa ta ‘'yar uwata. Haka duka ya faru ne ina kuka, tana kuka, tana kuma sake faɗin, wallahi Ubangiji ba zai bar ki ba idan har kina cin zarafina ne akan gaskiyata. Ina fatan Ubangiji ya sa ki yarda da ni a sanda bana doron duniya, ta hakan ne za ki fi jin zafin wulaƙanta nin da kika yi. Hannuna ta riƙo duk da kalaman da nake mata da marin da nake mata, tana faɗin, ko ba za ki yarda da ni ba, don Allah Sista Albarku kar ki yarda ki koma gidan Kawu Taja da zama. Wallahi cutar da ke za su yi. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, Kawu Taja mutumin banza ne. Sharri yake nufin mahaifinmu da shi, shi yasa ya raba tsakanin shi da mahaifiyar shi. Iya wannan bai isa ya bayyana muku kasancewar shi mutumin banza ba. Albarku, ki yarda da ni, soyayyar da nake miki ta sa ba zan taɓa bari a cutar da ke ba. Bana fatan na ganki cikin ƙunci. Na san akwai abin da suke nufi da kar ki bi mu. Ki bani goyon baya ko da iya hakan ne. Mu tunkari babanmu mu biyu, mu faɗa mishi gaskiya, zai fi yarda da hakan. Dan ban tsaya gama jin ta ba, na yo waje daga cikin motar asalin ɓacin rai, na zagaya na buɗe inda Laila take zaune, na binciko ta, na yo waje da ita. Jin har yanzu bakinta bai yi shiru ba, ya sa ni sake zuba mata wani marin, ya fi 5, amma har zuwa lokacin roƙona take. Hankaɗe ta na yi, ina ci gaba da Allah ya yi wa ina ci gaba da Allah ya yi wadaran halinta. Ina ci gaba da jaddada mata kuma na yi nadamar kasancewarta ‘yar uwata. Har faɗa mata nake lallai na yi farin ciki da Allah ya sa ba tare za mu yi tafiyar nan ba, don ina buƙatar lokaci mai tsayi kafin na daina ganin baƙinta. Duk na kumbura mata fuska, Allah sarki, so nake na shiga mota na tafi, na bar ta, na daina ganin ta ko na ji daɗi, amma ta hana ni don kasa ta zube tana riƙe ƙafafuwana akan na yarda da ita. Da ƙyar na samu na wance kalar da ita, na ja motar Bilkisu na bar gidan a miliyon. Na bar Laila kwance a wajen tana kuka kamar zuciyarta, amma ban bi ta kanta ba. Allah sarki Laila, kyakkyawar ƙanwata mai sona wacce ta ƙarar da rayuwarta wajen min ladabi da biyayya. Ita ɗin ta kasance gangariyar mutuniyar kirki, ita ɗin asalinta ƙwarai ce. Ubangiji ka haɗa ni da Laila a gidan Aljannatul Firdausi. Duk da na yi abubuwan da bana tunanin masaukina da na Laila zai iya zama ɗaya, to amma ina roƙon Allah da ya sunayenka da siffofinka tsarkaka, ina tawassali soyayyar da ke tsakaninka da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sa ko iya fuskarta ce na gani. Faɗin Albarku da ke magana cikin hawaye da majina a sanda bataliyar masoyan jama'ar da ke Taya ta kuka daga fara jin labarinta suke sauraron ta. Hawaye ta share kan ta ɗaura da gudu nake tsulawa ina kuka mai mugun tsanani. Laila ta min illa domin ko ba komai ta haifar min da wani rauni a zuciyata. Ko da na koma gida ban yarda mun haɗa ɗaki ɗaya da Laila ba, dan ban san ta yadda ta dawo gida ba. Ina zaune a ɗakin Aiman. Aiman ya shigo ɗakin. Zama yayi a kusa da ni yana min dariya, yau kuma gani a ɗakin shi, abin mamaki. Nan ya ɗauko kalandar yana lissafa kwanakin da za a koma makaranta, da yake lokacin dogon hutu aka tafi. Ina jin sanda ya ɗauki waya ya kira babanmu yana faɗa mai lokacin da za a koma makaranta ba su dawo daga tafiya ba, don haka a faɗa a makaranta. Ina jin murmushin babanmu yake faɗin, kai sai yanzu ka yi wannan tunanin? Ai ni tuni mun yi magana da hukumar makarantar taku. Murmushi Aiman ya yi tare da fara bani labarin wani competition da suka shiga na girki yau, can direba ya kai shi. Nan ya fara bani labari akan nasarar da ya yi. Shi dai babanmu murmushi ya yi ta mai yana mai fatan nasara. Mun ɗau lokaci muna hira da babanmu a waya kan ya ce, wannan ai almubazzaranci ne, muna gida ɗaya muna magana a waya, yanzu ka fito ka same ni a falo, ku taho da 'yan uwanku. Bayan Aiman ya kashe wayar yake faɗa min abin da babanmu ya ce. Jiki a sanyaye na amsa mai da to. Cike da lura ya ce, Sista Albarku, lafiya dai? Na lura kamar babu kuzari a tare da ke, ko kina tunanin da nake yi? Wataƙila kina jin abin da nake ji. Ya yi maganar idon shi a kaina. Cikin tsanaki na ce, Aiman, me kake ji? Cike da sanyi ya ce, ji nake kamar idan mun yi wannan tafiyar ba za mu dawo ba. Sau biyu ina mafarkin mun mutu a hanya. Ina tsoron a ce mu duka mu mutu lokaci guda. Ya yi maganar cike da sanyi. Ido warwajen na ji hawaye na sauko min cikin sanyi ni ma na ce, Aiman, ba na son tafiyar nan, don Allah ka taya ni roƙon babanmu akan kar ku tafi ku bar ni, ku tafi da ni ko a fasa tafiyar nan ma gaba ɗaya. Kallon da yake min ya sa ni sake faɗin, ɗazu kawu Tajo ya roƙi abbanmu akan kar a tafi da ni wai. Nan na kwashe komai na faɗa mai. Cikin sanyi Aiman ya sake faɗin, Sista Albarku, hakan na tabbatar da akwai abin da ke shirin faruwa da mu, amma koma meye na ji daɗi da ba da ke za mu tafi ba. Ko da da gaske mun mutun zan ji daɗi idan kina raye. Na tabbata bayan mu ba zai lalace ba. Kawai dai ni ma ban ji daɗin komawar da za ki yi gidan kawu Tajo ba. Daga ni har shi shiru muka yi kan ya sake faɗin, Sista Albarku, ki ta addu'a, ni ma zan taya ki, Ubangiji ya yi miki jagora, insha Allah ba za ki taɓa wulaƙanta ba. Insha Allah Ubangijinmu ba zai manta da ke ba. Yayi maganar cike da kulawa. Rungume Aiman na yi ina kuka don daman zuciyata ta cika da rauni. Na rasa me yasa nake ji na cikin tsananin tashin hankali. Babanmu ne ya kalle ni cikin nutsuwa kan ya ce, gashi dai tafiyar mu ta zo. Akwai abubuwan da na so a ce kin sani gami da kasuwanci da kadarorina, domin kuwa ke ce babba, ke kika haɗa hankalin da ya kamata a ce da ke nake abubuwa da yawa na harkokina. Gashi tafiyar nan ta sako ni a gaba. Insha Allahu idan rai ya kai mu muna dawowa zan miki bayani akan kasuwanci na, zan ma haɗa ki da abokan kasuwanci na. Amma saboda yanayin rayuwa ina son ki san bani da abokin kasuwanci da ya kai Adnan. Ya san rabi da kwata na abin da na mallaka, don kusan shi na wakilta a manya-manyan abubuwa na, tunda ni Allah bai bani namiji ba, bai bani babban namiji ba, to amma ganin alaƙar da ke shirin shiga tsakaninmu da yacce yake ɗauka ta uba ya sa ni ma na ɗauke shi a matsayin ɗa. Na sakar mai abubuwa na, kuma ina kyautata mishi zaton ba zai ci amanata ba. Nan ya ɗora da, sai kuma ɓangaren baba da kuma gidan Tajuddin. Tajuddin ne kamar yadda kuka sani ɗan uwana ne tun muna ƙananu. Mahaifinmu ya rasu a lokacin da mahaifiyarmu ke da cikin ƙanwarmu Madina. Zan taƙaice muku.
Mahaifiyarmu ta yi duk wata ɗawainiya a kanmu wacce ta dace, duk kuɗin da mahaifinmu ya bari ya ƙare a hanyar nema mana lafiya da karatu da kuma abinci. Alhamdulillah, kamar yadda Baba ta so, na yi karatu mai zurfi, haka ma ƙanwata Madina. Saɓanin Tajuddin da babu yacce ba a yi da shi ba akan ya yi karatu ya ƙi. Na yi karatu har matakin digiri, kuma cikin hukuncin Ubangiji tun kafin na kammala karatu na samu aikin yi. Tun daga lokacin ɗawainiyar komai na gidanmu ya dawo kaina. Kuma a lokacin Allah ya haɗa ni da antinku, muka fara soyayya wacce ta kai mu har ga aure. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin ji yadda za ta.